Shekara aka kirawo na a area command. Na je suka ce ya ce ne mishi kazafi akan yana wa 'ya'yan shi kaza. Na ce ba kazafi ne mishi ba, na gani kuma yaran sun faɗa min. Suka ce in je gobe in dawo za a kai mu asibiti a duba yara.
Yara har nawa ake zargin ya lalata?
Uku, guda uku, da mace da maza biyu.
Duk sun kai Munzali ko kuwa ƙananan yara ne?
Duk ciki ba ɗan shekara 10, duk ƙananu ne, daga 'yan shekara 5 sai ɗan shekara 4 sai zuwa 9. Muka je can area kuma suka ce in je gobe za kai mu asibitin su a duba yara. In zo da babata da kanan babana. Muka je, muna zuwa ba su kai mu asibiti ba, kawai sai suka kulle ni. Aka ce baba mu ta taho da yaran, suka dawo. Muka je suka yo beli na, suka ce in biya su kuɗin belin su da ƙanena da kanan baban mu. Na ce to na suka ce arawa suka yi. Kanan baban mu na bashi 2,500, ƙanena ya ce in bashi kuɗin shi, na bashi 3,500.
Har nawa ne kuɗin belin?
Haka suka ce 5,500.
Kuma gashi an ce beli kyauta ne.
A area command. Ƙanena ya ce ya ara tafan shekara.
Area command ta ina?
Da
To ko kin ci musu abinci ne ko wani abu?
ko ruwa bai ban ba, har wani dan sanda yake cewa ya zaka zo ka tsare mace a nan, ita ba laifi ta mana ba. Daga cewa za a kai ku asibiti kun kawo ta kun tsare, i karɓi lambar shi ima waya ka kawo mata abinci, i kawo mun tuwo. Ni sannan ma ban san ina da yaron ciki ba, sai da na koma gida da ina zuwa ya ce ya sake ni. Na ce to shikenan dan ka sake ni, Allah haɗa kowa da raban shi. Ice in tafi in bar gida in bar mishi ƴaƴa. Na ce ba zan tafi ba, ga abin da kake wa yara ba zan tafi in bar maka ƴaƴa ba. Na je asibiti aka duba ni aka tabbatar ina da ciki sati 6. Ya ba da kuɗi ne su kai ni ne komai na faɗa mishi. Tunda na dawo muna ta yin abu ni da shi, area kuma sun ƙi su ba da kes. Sai na je na faɗa a Humarat, aka yi kiran shi aka yi mishi magana, aka ce ka bata abinci ta dinga yi ita da yaranta. Sai ya ce ba zai bani ba sai na koma gidanmu. Na ce ga abin da kake ma yara, ni ba zan tafi in bar yara na ba. Da na je area command na faɗa musu, na ce ya ce lalle in tashi in tafi in bar gida, ni ba zan tafi in bar gida ba. Suka ce saboda me? Na ce gidan saboda shekaran mu 9 mahaifinmu shine yake ba mu ci sha, shi yake ba ɗaukan nauyin mu har ya rasu, shekaran mu 9 a gidan nan ni da shi. Ana nan sai ya ce lalle sai na tashi na bar gida. Na ce ni ba zan tafi ba. Aka ce saboda me ba zan tafi ba? Na ce saboda gidan asali namu ne. Aka yi wa gida kuɗi 1,500,000. Sai babanmu ya ce to tun da ke zaki zauna ummi, na ban muku 500,000 ku zauna a gida. Muna zaune sai ya ce lalle in tafi. Sai alkali ya ce ba zan tafi ba da ya kai ni kotu. Ya ce ki mayar mar da 500,000 ɗin shi ki riƙe gida. To muna haka sai izo ya mai da aure na ni da shi. Yarinya ta babban na ganta a ɗakin shi ƙarfe 3. Ne mishi magana na ce me take na dare.
Uku na yaushe?
Sai na ce me take? Ya ce ni bacci nake na ganni a cikin ɗaki babanmu ya kai ni. Ne mishi magana sai ya ce ƙarya ne. To dai in na faɗa sai a ce in yi haƙuri in rufe asiri. Wallahi shekara 5 muna cikin wannan halin. Ni na san a halin da nake ciki tsakanina da shi. 'Ya'yan shi abadan ya mai da su kamar wani abu. Ita taɓa su in ya magana a ce ƙarya nake mishi. Kuma in zage uwarsa in zage ubansa ba zai Musa ba.
Yanzu a wani hali ake a ciki?
Ga yarinyar ta kai fitsari ba ta riƙe shi bare kashi, shi kan shi ya sani. Wallahi sai dai ta yi inda ke ta sai ta ce umma ban san ina yi miki ba, kawai zubo min ike. Fitsari ko yanzu da zan taho sai da ta yi min shi a cikin gida. Tun da aka yi wannan sakin daidai da sabulun wanki baya bani. Kuma yar a area kuma sarki suka tashe ta ta faɗa a gaban su. Ta ce babanmu ne ike min kaza a gaban kanan babana, a gaban mai gidana, a gaban duk yan sanda ta tashi ta faɗi komai, kuma bai taɓa musawa bai mata wani abu ba. Duk faɗar da za ta yi baya musawa. Har cewa suka in yi haƙuri za a bani kuɗi, wai in kyala maganar. Na ce ni baka da kuɗin da zaka bani.
Waye ya gaya miki ya ce ki yi haƙuri?
Shi baban yaran, 'yan sandan suka kira ni a Fanshekara wanda ya kai mu asibiti muka yi komai hotunan nan. Su kuma can area kuma sai su ce ai in yi haƙuri gashi zai ba da kuɗi in yafa abu. Har cewa suka yi tunda abu ya kai ga 'yan jarida su Nasiru Zango sun sani da Humarat, ai ba zai rufu ba, mu da mun kashe abu a gurin nan. Tunda kun kai ga 'yan jarida ga abu, ai ba za mu rufe abu a nan gurin ba. Da ba dan haka ba mu a nan sai mu sulhunta ma a mai da aurenki a haƙura a mai da komai. Na ce ai tunda ya sake ni aure ya haramta ba za a koma ba. Ai tunda abu ya kai ga 'yan jarida ga su Nasiru Zango su ba za su rufe abu a nan gurin ba. Duk wanda iya yi wa kanshi matsala, haka suka faɗa a gabana, suka faɗa a gaban shi. Kullum kwana nake kuka, zuciyata har soyewa ta. In na faɗa kowa 'yan uwana su ce ƙarya nake mishi, kowa na faɗa ma sai su ce mun ƙarya nake mishi.
Yanzu da ya sake ki, kin sanar da iyayenki halin da kuke ciki?
A ranar na je na faɗa musu. Kin kan ije guri na Fan Shekara, kanan baban mu ya zo yake cewa ai yata ta ce ma saki na zai. Nace to da aure na ni da shi ai gara mu rabu. Da wannan halin da nake ciki da shi ai rabuwan ya fi alkhairi. Ina dawowa da safe ya ce ya sake ni in tafi.
To yanzu ya batun bincike na lafiyar yarinyar da kamar shi sakamakon likita?
Gaskiya yarinyan ya ɓata ta gaba da baya. Ita matsalan ma yarinya yanzu ba ta riƙe fitsari, ba ta riƙe kashi.
To su kuma ragowar mazan fa?
Su ma mazan duk an tabbatar ya taɓa su.
Wane likita ne wannan?
Na can Murtala na Waraka. Da muka koma ɗan sandan sai ya ce shi bai yadda ba, kashe gari wannan tasa-tasan da komai. Ni na biya aka yi, har ɗan sandan ice a biya kuɗin ɗan sanda.
To da kika je Waraka sai da aka biya kuɗin yin test ɗin binciken yara?
Eh, komai haka suka ce in biya a yi.
Nawa ne?
Gaba ɗaya 15,000 suka rubuta a rasit.
Na binciken lafiyar yaran naki?
Eh, da komai da komai na biyan ɗan sandan, ice a biya shi na likita da na abincin shi da ladan raka mu da ya duk sai da muka biya.
To.
Takardar rasit ɗin ma yana nan a hannu.
Amma ina kuma takardar binciken likita wanda ya tabbatar har ya ce zai ba da shaida?
Yana can gurin 'yan sandan, an kai musu can, su kuma suka haɗa aka tafi da shi Bompai.
Ke baki da kwafi na wannan?
Ba su bani ba, haka suka ce za su yo min kuma ba su yo min.
Shi likitan da ya ce zai ba da shaidar, shi ma tambayar yaran yayi ko kuma?
Eh, duk ya tambaye su, sun faɗa komai da komai, sun faɗa mishi.
Shi likitan Waraka a ina yake?
A Murtala, asibitin Murtala.
To amma daga bisani bari in dakatar da ke a nan, tunda wannan batu da aka fara shi kin je kin sami ita barista Badiya. Zan so in ji barista kuma ya kika kalli ƙorafinta.
Na'am. Aini labarin ma yanda ya zo mini ba shi ne ya fi gigita ni ba. Da a aikina ina cewa muna hira da mai gida in dinga ce masa aini na gama ganin abin da zai kiɗima ni har ya sa ni jinya. Ashe da saurana, in kana raye zaka ga da yawa. Tun da nake a aikina ban taɓa ganin tashin hankalin da na gani na wannan yarinya a shekara 5 ba, saboda ba a taɓa yin test da ni in ga abin da idona ya gani ba. Ta yi mini waya wata makwabciyarta, na ne magana da shi PPRO, ya taimaka wa kes ɗin nan sosai don shi ya magana ya taimaka.
Kiyawa kenan.
Kyawa ƙwarai. So aka kai shi Bompai. Da aka kai shi Bompai, na yi zaton za a kai shi Sexual Referral Center. To kes yana wurin OC Political. Saboda haka muka zo test, abu da ya zama kace na ce. Sai na bar abin da nake a kotu na tafi asibitin Nasara saboda su ma za su sake nasu binciken daga farko. Da muka je wajen binciken nan, shi wannan ɗan sanda da yake bincike wanda aka wakilta kamar ya rufe ni da duka. Ni kaina, saboda yana ganin kamar ne masa tsalle na shigo abin da yake. Ni kuma na ga saboda na zo na ce ina kan kes.
Me kika yi masa da ya yi miki?
Saboda na zo na ce masa ni ina kan kes. Sannan kuma an yi rigingimu dai gaskiya. Tunda duk faɗin abin da ma ya faru a wajen wannan ɗaukan test ne, to sai a cinye wannan filin.
Wajen bincika lafiyar yaron.
Wajen bincika lafiyar. Ni zama ma da ne a kujera sai da ya ce ai sai dai na tashi. Na ce idan yana da gammin da zai naɗe ni ya naɗe ni, amma ban ga wani abu da zai sa in tashi ba. Bayan su waɗanda suke guri su suka bani gurin zama, kuma ma na cancanci in zauna saboda kowane tsuntsu ai kukan gidansu yake yi. Ni har ne aikin karatun lauya na gama aka ƙyanƙyashe ni a zaune na koye shi. Inda kawai nake tashi na tsaya in zan adiresin kotu. Kotu kuwa ta girmi kowa. Yau ko gwamna ne ko shugaban ƙasa in dai zai zo kotu to tsaiwa ta kama shi. Shi kuwa shi yake koyon aiki a field. Na gaya masa. Na ce kai ka koyi aiki a field, koyi aiki a tsaye. Tsaiwa tana cikin training ɗinku. Kowa ya abin da ya iya. Ina magama kifi da kaska. Ni a zaune na koyi aikina kuma na zauna. Kai kwa da tsaiwa ta kama sai ka yi ta mita, shi ai ya fi awa 3. Ta ce aikinka ne ya janyo maka hantara da kyara, babu irin wadda bai uwar yaran nan ba.
Hassaki na.
To dai likitan ma sai da ta ce ita za ta tashi ta bar gurin. Kin ga ku ai ƙura ta kai ƙura. Sannan daga baya dai aka zauna aka yi bincike. Ita ma sai da ta gayyato wasu ta ce su zo su yi binciken wannan yarinya. Wallahi suna ɗakin bincike da gudu ta fito ta kira ni. Idona ya gane mini ƙwarai da gaske.
Ita likitar?
Idona ya gane min abin da ya ɗagan hankali don na fi sati ina jinya.
Subhanallah.
Saboda ban taɓa ganin wannan tashin hankalin ba, extent of damage ɗin. Sannan yarinyar nan ba ta riƙe kashi, ba ta riƙe fitsari. Kenan kullun jinya ba ɗaya ta gaba da baya duk ta ɓaci.
Haɗewa ta kenan barista.
Test ɗin maza ban zauna jira ba, inda ma abin yake NGO ne ma sun shigo cikin case ɗin.
Su ƙungiya ce kenan?
Ƙungiya ce ta irin wannan duk cin zarafin yara ƙanana da waye. Amma har yanzu ɗin nan da muke magana, shi wannan result da aka ɗauka, likitan nan ta yi rubutunta, magungunan da za ta rubuta musu su ta zo da shi. Kuma a lokacin bakin likita ca yake za a je a yi musu test da ita da suspect ɗin. Likitan da ta yi test ɗin, wadda ta yi leading team ɗin, ta ce gashi da ita da suspect za su tafi a yi musu wannan further evaluation. Idan kun je can shi ma haka ne, to in an ce za a rubuta nasa ku ce a nan an riga an rubuta muku. To wannan shock da na samu a gurin gaba ɗaya, da likitocin da suka yi, da mai kuka da mai sallallami da mai jafa'i, babu wanda bai shiga cikin rikici ba. Na riga na samu shock, dole na bar asibitin saboda ina neman in collapse.
Ga azumi.
Ga azumi, wannan Litinin ban yi farar Litinin ba. Haka na zo na dinga kwanciya ba, wallahi ban iya karya azumin nan ba sai 9 saura na dare.
Sannan kika yi buɗe baki.
Sannan na sha Lipton tea kawai na je karya azumin. Haka na zarce na kwanta ma ciwo sosai. To amma matsalar shine har yanzu ɗin nan babu wani test result Da ya fito an bincika inda ya kamata a bayar ba a samu ba. Kuma sannan an ce sai an rubuta wa kwamishinan 'yan sanda. To yanzu dai muna tafiya kafaɗa da kafaɗa da waɗannan NGOP ne. So yanzu muna tunanin dai mu ma akwai petition da muka rubuta, kuma akwai ƙungiya da zami waɗanda duk wanda ya ji wannan magana tana gigita shi, tana taɓa mishi tunani. Za mu je mu ga commissioner of police, sannan kuma za mu bi hanyar da muke ganin ma ita ta dace, domin akwai Jamima da muka yi mata magana na haɗa ta da su. An sa ma a je a rubuta sabon ƙorafi a kai, su waɗannan ɓangaren binciken suka hana a rubuta wannan ƙorafi, suka ce ai a bari result ya fito za a yi. To tun daga Litinin ɗin nan sati na biyu kenan ko?
Sati 2 kenan muna zuwa kullum, sai mun je daga Bompai mu Nasarawa, daga Nasarawa mu yi Bompai. Kullum.
To hatta da kuɗin mota sai an mata gudunmuwarsa, sai ko ni na bata ko shi ya bata.
Kullum.
Ga abun ɓacin rai.
Ga ɓacin rai, ga babu, ga zirya.
Har amai nake a can wallahi, wai ke maza ki taho, in ba za ki taho ba to kullum.
Kuma sai ta tafi Bompai sannan a dawo.
Shi kuma ɗan sandan ya hayan nan har zagi na ike, wai ke kika jawo min da ba ku yi matsalan nan ba wannan abin zai same ni. Na ce mishi ni ba ni na jaza maka ba, yanayin aikin ka ne izo a haka.
To yanzu ga abin da barista ta ce, ga yanda abin ya tsaya.
Ko ni ban zo ba wani zai zo.
Kina ganin a sanda kuka je guraren nan, sai mai sauraro zai ce an kalli halin da yaran nan suke ciki, an ce bari a dubi iya matsalar su kafin ma a zo ga kan ke laifin da kika yi.
Ba wanda ya duba, ba wanda ya duba.
Ai matsalar su tana nan a ATM irin na bincike.
Su ba ma sa faɗar fa 'ya macen.
Matsalar su tana nan a ATM na bincike, saboda yanzu ai kes yana bincike. Wancan bincike da aka yi su yanzu sun ce sabon fefe suka zuba. To kuma binciken an yi a gurinsu.
Wancan bincike na waraka ba shi da amfani?
Yanzu wanda ake yi sabo shine an gama binciken, amma wannan takardar binciken da aka yi a fito da shi a ji binciken nan gaskiya ne ko ƙarya ne, hakan ne ko ba haka ba ne, to har yau dai bata zo hannu ba. Kuma kullum sai an yi zirya tsakanin asibiti tsakanin Bompai, kuma duk da za a je Bompai ɗin nan to harajin kuɗin mota yana kanta. Ko ma sun tafi a daidaita sahu akwai wanda ita za ta biya.
Yanzu da kika tashi in za ku je, ɗan sandan ke kike biyan sa kuɗin mota kenan?
A'a, shi yake biyan shi. Na dai mutalan ni na bibbiya, yanzu na Nasarawan baban yaran shi yake biyan shi.
Waye yake biya? Kuɗin mota?
Eh, ni kuma nawa ni nake biya in je.
To yanzu kamar da aka je asibitin Nasara, kin gano ke meye dalilin da ya sa wannan sakamako bai fito ba?
Shi Yahayan da aka haɗa mu da shi ɗan sandan, sai na ga yana zaune shi da baban yaran, sai su keɓe, he in bi su, he in ce me, sai ya ce ke da Allah ki koma, sai in ce ai a ƙa'ida aikin ka duk abin da za ka yi ni da shi mu bi ka mu gani ka yi komai a gaban mu shine daidai. Sai ya ce wai ke da Allah ki tafi, ai zuwa za a yi mu dawo. Sai in ce a'a sai na bi ku. Sai na ga suna magana yana ba shi kuɗi. Sai na ce ya aka yi za ka ba shi kuɗi? Sai ya ce wai ai bawa likitan zai yi, wai lokacin aikinsa ne ita shi zai taimaka mishi ya bashi ya musu abin. Sai na ce ai ba a ba likita kuɗi, wani irin aiki ne? Sai ya ce wai ai tashi ya lokacin aikin shi yayi shine zai bashi ya tsaya yi mana komai da komai. Jiya ma duk zirga zirga zirgar da imana bai bashi kuɗi ba, wai insani zai masa.
To kina ganin kenan a cikin wannan abin da ya faru na yaranki akwai walawala kenan da.
Eh, kamar dai so suke su mana canjin abun. Kuma ya kai ni kotun Kumbotso akan zai karɓi yara in tafi in bar gida. Na ce ni ba zan tafi in bar yara na ba.
To yanzu menene fatan ki, me kike so a miki a wannan shiri da kika zo kika kawo kuka?
To ni yanzu neman taimako nake waɗanda suke da ruwa a tsakin wannan abu, don Allah su taimaka mun, su taimaka mun don girman Allah. Kullum ko ɗawainiyan da nake zuwa can in je in dawo a mota. Ga yaran ba lafiya, ita ma yarinyar wannan kullum ta fi sati yarinyar ba lafiya.
Me yake damunta?
Wallah kullum zazzaɓi take, kwana take ba lafiya. Duk ta ɗashi ta zama wani iri, gashi fitsari ba ta riƙe shi, kashi duk ba ta iya riƙewa, zazzaɓi kullum.
Likita bai miki ya ce za a iya mata wani aiki ba? Ko ba ki kai ta asibiti ba?
Na kai ta an duba ta, sun ce ko yanayin wannan abun ne da isa mu da ita take rashin lafiya. In na bata magungunan shi ma amai take, komai ta ci amai take yi, ba lafiya.
Kuma kin san wani abu ko? Yarinyar nan bata taɓa kwata ba. Duk yadda za a yi a ɗan yi mata irin dabara ko za ta ce ba haka ba ne ko kuma a'a da wani, bata taɓa canja baki ba.
Ok,
Kuma yanzu ma a gaban ku kun ji abin da ta faɗa.
an mata tambayoyi kenan a gaba.
Ai dole sai an mata tambayoyi.
Kai a gaban shi ma haka ko ina aka tambaye ta ba ta musawa ko ina.
Yanzu ma kunnen ku ya ji dai abin da aka tambaye ta bata canja ba.
Ƙwarai.
Da wa kuma maganar ta kenan ƙwaya ɗaya, mutum ɗaya shi ta sani shi take faɗa.
Yanzu abinci ma ba ta iya ci wallahi, tun da wannan abin ya faru abinci ma ba ta iya ci.
Yanzu kin ga tunda take haka ai kin ga maganar aiki ce, maganar aiki ce kin ga tunda abu ya zama haka.
Abinci ma ba ta iya cin shi wallahi. Kullum ga ta nan ne. A dinga ke duk inda zaki je kin tafi da wannan ya, nace ba za ku gane ba, ni na san halin da take ciki yasa nake tafiya da ita. Dan Allah dukkan wanda yake da hannu da ruwa a tsaki taimaka mini a halin da nake ciki. Duk ƴan uwana ba sa goyon bayana, daidai da mahaifiyata ba ta goyon bayana.
Kowa. Duk 'yan uwana sun guje ni saboda na faɗi abin da yake ma yaran nan. Ku taimaka min. Komai ba a yi min, abinci ma yanzu a gidan nan sai an ga dama zai bani. Tunda abin nan ya faru ko sabulun wanki komai, ga rashin lafiya ga yaran ciki. Ni na san halin da nake ciki wallahi ko bacci ba na iya yi. Kawai in Allah iyo ka ne ya iyo ka a haka. Amma wallahi ni na san halin da nake ciki, dan Allah dan Annabi ku taimaka min.
Sai haƙuri, wannan kukan kin yi shi kin yi shi ya kai ya kawo.
Taimaka min dan girman Allah, na rasa inda zan sa raina. Kowa sai Allah.
Allah ya yaye, Allah ya yaye.
Ina cikin musiba ni da yarana. Ku duba halin da nake ciki don girman Allah, ko zirga-zirgar nan kaɗai ta ishe ni. Kullum fama nake yi a cikin gidan nan da yara.
Ke
Yara bakwai ga ciki na takwas, na rasa inda zan sa raina.
yanzu ke za ki fita ki bar yaranki a gidan mijin kenan ki bar mai?
Ba zan iya tafiya in bar su ba, har kotu yanzu ya kai ni akan in tafi in bar gidan, ni kawai ina zaune ne saboda yara na.
To Ubangiji Allah ya baki mafita, Allah kuma ya magance.
Amin ya Allah, abin da nake so hukuma ta taimaka a karɓar min gidan in zauna ni da yara na. Saboda 'yan uwana sun ce kowa ba ruwan shi, sun cire hannunsu a cikin sabgata. Taimaka min don Allah.
Su me yasa suka cire hannunsu?
Su duk cewa suke wai in yi haƙuri in ƙyale, wai wannan ba abin faɗa ba ne.
To Ubangiji Allah ya magance. Me fada.
Kai, Hajiya Aisha, ai ni yau da abin da zan rufe wannan.
Shekara aka kirawo ni.